Miloniya Amal kashi na 15, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mu mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Usman nufa ɗakin yayi, amma ya ji a kulle. Jin ƙaran tana fasa abubuwa ya sa ya fara buga ƙofar da sauri tare da kiran sunanta yana faɗin, "Sadiya, ki buɗe ƙofar." Amma ina, ko sauraron shi bata yi ba, sai ƙara jifa take ta kayan ɗakin. Usman jin yayi bugun duniya ta ki buɗewa, gashi yana jin ƙarar tana fashe-fashe, ya saya ma ƙofar wani mugun bugu ta balle. Tsayawa ta yi turus yana kallonta, gaba ɗaya ta fashe shoe glass ɗin da ke ɗakin tare da mirror ɗinta da TV ɗin da ke manne a cikin bangon bedroom ɗin. Kuka take yi sosai. Ganin ya shigo ya sa ta fara ƙoƙarin yin gaba, aiko ta sa kafarta akan kwalba, tuni ya fashe, jini ya fara fita. Wani irin razanannen ihu ta saki. Da sauri Usman ya rufe ta tare da ɗaukan ta yi ɗakin shi da ita, inda ya kwantar da ita akan gadon ɗakin. Wajen kafarta ya nufa, ya saka hannun shi ya fara cire mata kwalban da ke kafarta. Bayan ya cire, still jinin yana zuba, don haka ya ɗauko wata rigan shi ya ɗaura mata a wajen. Jinin ya tsaya, ya daina zuba. Tashi yayi ya koma kusa da ita tare da zama, ya ƙura mata ido wacce hawa yake zuba a cikin idonta. Sunanta ya kira da Sadiya, bata amsa ba, sannan bata kalle shi ba. Bai damu da hakan ba, burin shi dai shine ta saurare shi. Ya ce, "Sadiya, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Da farko na yi tunanin zaki supporting ɗina a duk abin da na kawo miki, zaki mara mini baya, sai gashi ba haka ba. Allah shine shaida, ba ni da niyan kuntata miki ko kaɗan. Ban taɓa tunanin cutar da ke ba. Wannan abin da ya faru ban kwana da shi ba, ban san zai faru ba. Hasali ma na je ne taron biki sai abin ya canza. Ina son ki sani ban taɓa tunanin cutar da ke ba, sannan ina son ki ɗauka komai ya faru daga Allah ne." Sadiya kuka take yi sosai, amma wannan maganar na Usman jin shi kawai take, ba wai tana sauraro ba, domin gaba ɗaya zuciyarta tana faɗa mata Usman ba gaskiya yake faɗa mata ba, dan idanta ya rufe a wannan lokaci. Tana bala'in son Usman tare da kishin shi, zuciyarta wani irin zugi yake mata tare da raɗaɗi. Usman jin har yanzu tana kuka yasa ya ɗago ta tare da faɗin, "Sadiya, ki bar wannan kukan dan Allah. Kin ga duk kin fasa abin da ke cikin ɗakin ki, gashi kin ji ma kanki ciwo, kin ki bar wannan kukan kuma. Please ki bari haka, kanki zai yi miki ciwo." Cikin kuka ta ce, "Ai komai komai ciwo yake min wallahi Usman, komai da ke jikina ciwo yake. Wani zunubi na aikata haka da zan fuskanci wannan sakayyan? Yau ko wata 3 ban yi ba, amma a ce har an yi min kishiya, ta ya jikina ba zai yi ciwo ba? Usman, jikina yana bani yar soyayya da kake min, zaka daina yanzu shikenan na rasa ka." Kuka ya ci karfinta sosai. Usman gaba ɗaya tausayin Sadiya ya kama shi sosai, rungumo ta yi sosai jikin shi, sannan ya fara faɗin, "Sadiya, ba zan daina son ki ba. Kar ki manta ni mijinki ne. Sannan abin da mata ba kwa ganewa shine idan namiji ya ƙara aure sai ku ga kaman wai baya son ku ne, which ba haka ba ne. Namiji ba zai zauna da macen da baya so ba. Ƙarin aure ba shi ba ne idan namiji yayi ba za a ce baya son uwar gidansa ba, yana son matar shi kawai. Ƙarin aure kaddara ne wanda Allah ya sa dole sai ya ƙara, kuma Allah ya rubuta mishi dole sai ya ajiye mace fiye da ɗaya. Sadiya, ba zan taɓa wulaƙanta ki dan na yi aure ba, ina son ki san da hakan." Zuciyar Sadiya ta fara sanyi daga raɗaɗin da take ji domin jin kalaman Usman. Ta san Usman inda ya faɗi abu to haka ne, amma da yake shi kishi kumallon mata, zuciyarta ta kasa yarda da wannan auren nashi, domin tana ganin akwai abin da Alhaji Suleiman yake nufi da Usman. Dama ba a banza ba wannan abubuwan da yake masa, ashe yarsa yake son bashi. Allah kaɗai ya san abin da zai ce mishi gaba, tun da ya ga Usman ɗin yana jin maganar shi. Usman jin ta yi shiru yasa ya ɗago ta tare da kallon fuskanta ya ce, "Tashi mu je ki wanka, kin ji?" Bata musa mishi ba, ta tashi tana ɗan ɗingishi domin ciwon da ke kafarta. Gefen su Amal kuwa tuna ta shiga ɗaki take kuka tare da tsanar duniya, wai yau ita ce matar direba ɗinta. Lallai kaf duniya babu wanda aka taɓa tozartawa kamar ita. Lallai Usman ne ya shirya wannan abu, domin ta san Fahad yana son ta. Gashi Usman ɗin dama ya tsana Fahad tun farko. Tashi ta yi tsaye tare da faɗin, "Tabbas shine yasa Fahad ya yi abin da ya aikata, ko ma in ce sheri ya yi mishi, domin na tabbata Fahad ba zai taɓa guduna ba. Kalli irin dukiyar da ya kashe min cikin akwati, ta ya zai juya min baya? Komai ya faru da sa hannun Usman." Shigowar mahaifiyarta ya sa ta kalli ƙofar ɗakin. Hajiya Rabi ta ce, "Amal, ina fatan kin ji abin da mahaifinki ya ce. Don Allah ki haƙuri, ki ji maganar mahaifinki. In ba so kike ya faɗi ya faɗi ya mutu ba, ki biyayya.
Yau mahaifinki har da kuka saboda abin da Fahad ya mishi a bainar jama'a. Wallahi Amal, Usman ya cancanci godiya, domin inda ba dan yana jin maganar mahaifinki ba, da sai dai wannan dubban jama'an su watse domin babu ango. Ya kamata kamar yadda Usman ya yi ma mahaifinki biyayya, ke ma hakan ya dace da ke, domin wanda bai haifa ba ya mishi biyayya, ke da haifa ke ce zaki ki mishi? Amal wani irin kuka ta saki mai cin rai. Hajiya Rabi ta ce, "Maza ki je ki wanka, ki zo ki shirya domin tafiya da ke gidanki." Amal bata ce komai ba sai nufa toilet da ta yi ranta babu daɗi. Lallai yau gaba ɗaya Amal ba ta gane komai da ke cikin wannan duniyar. Ko da ta shiga toilet, ruwa ta saki a kanta, ta daɗe bata fito ba. Jin haka Hajiya Raba ta zo tana mata knocking akan ta yi ta fito. Jin bata fito ba har yanzu yasa Hajiya Rabi shiga cikin toilet ɗin, inda ta ganta ko kaya bata cire ba, ta saki shower yana ta zuba a jikinta. Hajiya Rabi kai ta girgiza tare da kashe shower ɗin, sannan ta fara ƙoƙarin cire mata kayan. Bayan ta cire mata, ta ɗauko mata wasu. Bayan ta ɗaura mata tawul, sannan ta sa mata kayan. Gaba ɗaya Amal ba ta iya komai. Ita a halin take ciki yanzu bata san inda kanta yake ba, domin gaba ɗaya ita ga dai ta nan ne. Haka Hajiya Rabi ta gama shirya ta, sannan ta feshe mata jiki da su turare tare da body spray, sannan ta ɗauko wani hijabi cikin kayan Amal ta saka mata. Amal hawaye ne ke zuba cikin idanta. Ƙarfe 8 daidai aka fara shirin kai Amal gidanta. Ba a damu da ta yi sallah ba, domin sanda Hajiya Rabi ke cire kayan jikin Amal ɗin, ta ga pad cikin pants ɗinta, alaman tana period. Yan uwan Hajiya Rabi da na mahaifin Amal ne suka zo domin tafiya da ita gidan mijinta, wato Usman. Amal ganin haka yasa ta saki kuka mai sauti tare da kankame Hajiya Rabi, alaman ba ta son tafiya. Hajiya Rabi duk yadda ta so ta take ta kasa, ita ma sai da ta fara ƙwallon. Alhaji Suleiman yana sama yana kallon su. Ango bai turo mota ba domin ba ma sa buƙata, an ɗauke mai tunda bai san da auren ba. Hajiya Rabi ta fara bambara Amal a cikinta domin ta shiga mota a tafi da ita gidan mijinta. Jin hayaniya a bakin ƙofar gidan yasa Hajiya Rabi da mutanen da ke wajen yasa hankalinsu ya dawo wajen, inda Hajiya Rabi ta yi waje da sauri, sauran mutanen suka mara mata baya su ma. Alhaji Suleiman shi ma fitowa ya domin ya ga mai ke faruwa. Ko da Hajiya Rabi suka fita, suka ga fada ake yi da tsohon dattijon da ke musu gadi da kuma wasu mutane, wanda mace da namiji ne suke fada da mai gadin. Daga gani dai mata da miji ne. Hajiya Rabi ta ce, "Lafiya, mai ke faruwa?" Mai gadin ya ce, "Hajiya, wai ihu suke akan dole sai sun shiga sun ga 'yarsu Fatima. Na faɗa musu babu Fatima a wannan gida, amma sun ƙi yarda, wai dole sai sun shiga." Mutumin ya muso kusa da Hajiya Rabi yana faɗin, "Hajiya, mun zo mu ga 'yarmu da ke cikin wannan gidan." Daidai lokacin Alhaji Suleiman ya fito shi da Amal. Mutumin ya nufi Amal yana faɗin, "Fatima." Ita ma matar da ke tare da shi ta fara faɗin, "Fatima," sai kuma ta saki kuka tana faɗin, "Dama baki mutu ba, kina raye." Kuka nake sosai tare da nufan Amal, tana ƙoƙarin rungumota tana kuka. Amal da sauri ta yi baya tare da manna mahaifinta, alaman tsoro, ba ta son matar ta taɓa ta, domin ganin matar ta yi kamar wata mahaukaciya. Allah sarki, ba hauka ba ne, kawai tsabar talauci ne yasa Amal take mata kallon mahaukaciya. Alhaji Suleiman kam gaba ɗaya zufa ne ke keto masa, domin ya tabbata su mutanen ba su san shi ba, amma shi ya san mutumin shekaru 17 da suka wuce, domin ba zai taɓa manta fuskan wannan mutumin ba. Mutumin ya ce, "Fatima, ni ne mahaifinki." Hajiya Rabi ta ce, "Kai malam, hauka kai ko me? Akan wani dalili zaka dinga kira mana ya da yarka?" Mutumin ya ce, "Wallahi wannan 'yata ce Fatima, duk inda za mu 'yata ce, wacce ta rasu, ashe ba mutuwa ta yi ba." Sai kuma ya saka kuka. Gaba ɗaya yan uwa Alhaji Suleiman da yan uwa Hajiya Rabi sun shiga rudani, uwa uba Amal ɗin, wacce gaba ɗaya gaban ta ke faman faɗi sosai, musamman da idan take kan matar da suke tare da mutumin, inda ta ga matar tana kama da ita sosai. Hajiya Raba ta ce, "Wallahi ko ku bar nan ko in sa a yi muku duka." Wata daga cikin yar uwar Alhaji Suleiman ta ce, "A'a, ni ba wannan abin akwai alaman tambaya, domin haka kawai ba zai ce yarsa ba ce. Sannan jama'a, ku kalli matar nan, ku kalli Amal, ba sa kama." Kowa shiryoyi yana kallon matar da Amal. Shi kam Alhaji Suleiman kasa magana yayi. Matar ta ce, "Kin ga, sai ki faɗi gaskiyar." Matar ta ce, "Kin ga, sai ki faɗi gaskiya, mu ji su waye wa'annan mutanen." Hajiya Rabi ta ce, "Mai kike nufi?" Yar uwar Alhaji Suleiman ta ce, "Abin da kike tunani, domin dai ga kamanin sak." Alhaji Suleiman ya Daka mata tsawa tare da faɗin, "Ki iya bakinki, Hajiya Rabi bata san komai ba akan wannan abun ba, dan uwanki ne mai laifi babba." To masu sauraron mu, wai shin me ke faruwa ne? Sai in ce duk biyu mu a cikin shiri na gaba domin mu ji wai shin menene ke faruwa wannan abu, wannan al'amari haka. Duk biyu mu cikin shiri na gaba. Mun gode.